Sai kuma haƙƙinsa a kanta. Haƙƙin miji a kan matarsa, in ka tattara su sai aka yi masa ɗa'a duk inda ba saɓon Allah subhanahu wata'ala shikenan. Amma haƙƙinsa guda biyu shine na tilas. Na ɗaya, ta ba shi dama ya saduwa da ita ta aure, ba ta da uzuri, sai in akwai larura ta shari'a. In akwai larurar shari'a, tana al'ada ko tana biki ko ta harama da haji ko harama da umra ko tana itikafi ko kuma tana azumin wajibi na Ramadan ko kuma azumin wajibi na kafara na kisan kai ko na wani abu, ko kuma tana ramuwar Ramadan a lokacin da ya ƙure, Sha'aban ya zo duk da ƙariya, adadin kwanakin da ake binta, adadin kwanakin azumin da yake kanta a lokacin, dole mijinta ya ƙure ƙyale ta. Sannan na biyu, ya zaunar da ita a inda yake ganin ya dace da shi, ya zaunar da ita kuma ta zauna a nan. Wannan su ne haƙƙi birak da yake kanta nasa. Idan ta ƙi ba shi dama a wancan, to za ta iya fuskantar ladabi. Idan ta fita daga gidansa ta yaji ko ta tafi gidansa ta zauna, to ciyar da ita da dukkan hidima shari'a ta ɗauke daga kansa, ba za a yi mata ba sai in ta dawo, kuma in ta dawo ba za a biya ba, saboda a lokacin a ƙarƙashin tawaye take. To wannan su ne haƙƙin miji. Amma duk sauran, ta yi masa abinci, ta yi wane ne, ihsani ne in ta kyauta, kuma haka ake so ta yi, don kar a je a dinga hura kunnen mata a ce ai ba baiwa ba ce, ba sai kin yi kaza ba. A'a, ai so take a lahira ta tadda maza. In ku aka yi mata wannan ta hau ta zauna, to za a tuƙa mata tuwon tulu, a gama tuƙe shi a rasa wanda zai mata, zai sa marar da zai ɗauko mata ya mata malmala, ba zai ɗebi ba. Annabi alaihi salamu, ya'yansa alaihi salatu ya kamata a yi koyi da su. Yarsa Fadima radiyallahu anha, as-sayyidatul karima, ai ta yi aure radiyallahu anha, kuma ya batta ya ce ta yi aikin gidan miji alaihi salatu wassalam. Ta yi aikin gidan miji, ta ɗebi shara, ta yi shara kuma ta kwashe sharar da kanta radiyallahu anha, ta kuma tattara sharar ta ƙone, hayaƙin sharar yana ta bugar tufafinta, ta ɗebo ruwa, sannan kuma ta yi niƙa, kuma ta yi girki radiyallahu anha. Har a wajen niƙa hannayenta suka dinga ruwa. Ta tafi ta je ta same shi alaihi salam, sai ta kasa magana. Daman shi mijin ne da kansa radiyallahu anhu ya ce mata, mahaifinki ya samu bayi mata, ko za ki je ya baki ko da aro ne su zo su taya ki aiki kafin hannunki ya warke. Da ta ce sai ta kasa faɗa. Annabi sai ya biyo su ya ce, na ga Fadima radiyallahu anha ta zo da bayani amma na ga bace magana ba, menene? Sai sana Ali radiyallahu anhu ya ce, ni ne na ba ta shawara ta je ta tambaye ka ko za ka ba ta baiwa ta taya ta aiki saboda hannunta inda yake. Sai Annabi alaihi ya ce, in za ku kwanta bacci ku yi subhanallahi 33, ku yi walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, ya fi miki baiwa da kike so a baki. Sai ya batta a wannan alayhi salatu wassalam. To saboda mai Annabi alaihi mata wannan? Saboda mace ba ta zuwa sallar jam'i, namiji yana zuwa sallar jam'i. Sallar jam'i ta fi ta mutum ɗaya da daraja 27. To mutum ya je jam'i biyar, sai daraja 27, bakwai so biyar, ita kuma ta yi ɗaiɗai a gidanta so biyar, tana da biyar, shi na da 27, bakwai so biyar, na sallah ɗaya tak yan kan sun haura nata. A ina za ta samu wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna? Allah ce a cikin harkar aljanna duk wanda zai hamayya a nan ake gasa. Ta ina za ta iya gasa da wanda tana da daraja biyar, shi yana da 27, bakwai so biyar? Sannan juma'a, annabi sai fito ƙarar ya faɗa shi, Allah bai farlanta mata ba, maza ya farlanta. Duba irin alherin da yake cikin juma'a, in an yi ta kuma za a yi wa mutum kafara zunubi Daga Juma'a zuwa Juma'a da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin, ita ba ta da ko ɗaya. Sannan hajji, a ko aje a koma, a koma, a koma, sai namiji. Ita sai taso, ta ina za ta riske shi? Sannan jihadi, maza Allah ya farlanta banda mata. To a inda za ta iya samun wannan, kamar da mata suka tambayi Annabi alaihi, Asma bintu Yazid al-Ansariya, mata suka ce a tambayar musu ga irin abin da Allah ya wa maza, su mata ya za a yi su riske maza a kiyama? So da ta kiyama gurin aiki ne. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya wafi datan nisa, ya ke wakiliyar mata, ki je ki ce na ce sallama husnu taba'uli ya adilu zalika kulla. Kyautatawa miji da iya zama da shi duk ya haɗe wa'annan gaba ɗaya. Shi kaɗai za ta yi ta riski kowane irin namiji a lahira. To sau da ka nata aikin kenan, ta kyautata, za ta samu wannan alherin fiye da duk inda ake tsammani. Amma aka hure mata kunne aka ce kar ta yi, ba baiwa ba ce. Malami ne ya faɗa mata, bai gaya mata gaskiya ba. Ran da za ta shiga kabari a zo auna ta, ba zai iya karɓar ta ba, ba zai iya karɓar ta ba. To wannan shine haƙƙinta ko haƙƙinsa a kanta, shi na a dunkule.